Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko Tuspurle Niger, ko Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 20 na Rabiu Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 12 na Oktobar 2025. To yau muna rana ta Lahadi wadda muke kawowa kowane sati hili na Afirka Mafarka. Afirka Mafarka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Kamar yadda kuka sani, duniya tana cikin rikita-rikita, duniya tana cikin rigingimu iri-iri. Gabas ta Tsakiya ba lahiya, Amerika ba lahiya, Europe ba lahiya, Afirka ba lahiya, a ko ina tashin hankali. Fitintunu ga sunan ta ga ko ina. To kuma a yanzu kamar yadda muke gani yanzu, ababen da duka suna nan suna sakewa, ɗan abu ƙalilan ne zai sa kawai sai ka gani wata ƙasa ta tashi daga aiki. To amma mutane ba su ganewa har yanzu, musamman 'yan Afirka, ko in wani abu iya faruwa a duniya sai ka gani shi ɗan Afirka iya gani wannan abun bai shahe shi ba. Yanzu kamar wannan yaƙe-yaƙe da muke gani, kawai gani muke ba su shahe mu ba. Kamar yanzu yaƙi na Isra'ila da ita da Palestine, 'yan Afirka diya suna gani bai shahe su ba. Ko Rasha da ita da NATO suna gani bai shahe su ba. To wannan yaƙe-yaƙe duka sun shahe mu mu Afirka. Kuma musamman a yanzu yaƙi ne ake yi na media, yaƙi ne sai in guerre médiatique, kamar yaƙi ne na labaru, na yaɗa labaru. Yanda aka cika a bisa kamfani na labari, to in baka yi hankali a yaƙin ma sai an cika, yaƙin bindigan ma sai an cika. Saboda yanzu ana nema ne a kamar a yi convaincre duniya da kamar a ce kai wata ƙasa ga abin da yake faruwa, ai kaza, ko ana cin zarafin mutanenta, ko kaza ko kaza ko kaza. To shikenan. To yanzu daga media ta ɗau zahi, an fara yaɗa ababe labari na ƙarya, to sai ka gani a bisa kan labarin ƙarya ne duk aka je aka mamaye Iraq, aka je aka mamaye Siri, aka je aka mamaye Libi, duka a bisa kan labarai ne. Kafin a je musu da hari na yaƙi na soji, to sai an ci su da yaƙi na midiya, na yanar gizo, na yaɗa labari cewa a ga abin da yake ma 'yan ƙasar shi, diktatar ne, iya kashe 'yan ƙasar shi, ko babu incin jarida, ko babu incin haɗin albarkacin baki, kamar yanzu yadda muke gani ake ta mu a cikin ƙasashenmu na IAS. Yaƙi ne na cacar baki ake yi, yaƙi ne na kafafen sada zumunta, shine yanzu ake ta yi. To Isra'ila yanzu kun ga yaƙin da ake yi da ita da Palestine, su da suka gane yaƙin media, media ce yanzu take nan ga cinsu da yaƙi. Ai a can da Isra'ila tana ta kashe Falastinawa, amma duniya bata damu ba, musamman ƙasashen Turai ba su damu ba, da ƙasashen Amerika ba su damu ba. Amma yanzu da social media sai yawa, kamar TikTok, kamar Facebook, kamar YouTube, to yanzu da suka gani wannan ababe, su ne suke nan suke kawo musu cikas. Netanyahu, ko ka ce shedan Yahu, Binyaminu shedan Yahu, an ce Benjamin kin shine Biniya, da Hausa ka ce Biniya shine Benjamin. To Binyamin shedan Yahu yanzu da ya gane, sai ya tattaro ministrorin shi duka satin wannan, ya musu jawabi na cewa kun gane, sai mun sake salo. Yanzu ana nan ana cin mu bisa kan yaƙi na midiya, wanda midiyan wannan shine yake nan yanzu yake so ka musu cikas su Isra'ila, musamman a nan Amerika. Matasa na Amerika, 'yan campus, kamar ɗalibai, students wanda suke na jami'a, jami'o'i da dama yanzu suna nan suna zanga-zanga da sauransu a game da irin abin da Isra'ila take kashin gilla take ma Falasɗinawa. To wannan ababe ya sa yanzu shedan Yahu iya nan ga ɗaukan matakai, iya so a rihe TikTok a nan Isra'ila, iya so a rihe shahi na X shi ma duka, iya so ya controlling kinsu. Kenan iya so ya controlling kin waɗannan social media da su X, X shine na Elon Musk, ko ka ce Twitter, kuma hallo da wancan TikTok, TikTok shi kuma na China ne. To ya zai yi wannan? Sai a travers le lobby, wannan lobby kin da gare shi, lobby juif da gare shi a nan shine AIPAC. Kenan zai ba 'yan Congress kuɗi ne da yawa yanda za a yi sansure kin ma TikTok kin. Eh, A yi censurer kinta. Eh, ta China ce. Don haka shi kuma X wannan na Elon Musk ne da Facebook. To wayannan duka su ne yanzu ya ce zai yi amfani yanzu ya samu yanda zai raunana su, saboda a nan ne ake mishi ɓanna yanzu, saboda a nan ne ake yada irin kisan gillan da ake ma 'yan Palestine, a gwada gidaje ga sunan sun roshe. Da a talabijin ne, in a ce kamar su wani irin wannan les médias traditionnels ne, ka ɗauka kamar su wani CNN, su wani wannan MSNBC da Fox News da sauransu. In a nan ne America, kamar waɗannan su ne manya-manya: CNN, MNBC da NBC da Fox News. To waɗannan su ne les médias waɗanda suke da girma a nan Amurka. Ko ka ɗauka su wani Al Jazeera, Al Jazeera daman tasu ce, tunda Qatar tasu ce, Qatar tasu ce. Sunan kawai Al Jazeera tana can ne, amma labaran da duka Al Jazeera take yadawa labarai ne waɗanda duka Amurka da Isra'ila suke controlling kinshi, su suke da faɗa a ji. To kun gani, to wannan shine. To shi kuma daman haraka ta communication, in aka ɗauka communication, c'est le quatrième pouvoir d'un État. A cikin duka iko, to communication iya da rawar takawa. Waɗansu ma sun ɗauke shi ma su ce kai shine ma wannan na biyu arme na duk wata État hakan ga kwa, makami na duk wata gwamnati kwa. In aka ci ku da yaƙi a bisa kan communication, to an gama da ku. C'est très important, abu ne mai muhimmanci sosai harkar communication. To yanzu an bar mu baya da yawa Afirka a matsayi na communication, yanda za mu yi mu riƙa contrôler kin yawanci social media da irin yanda ake kai mu hare-hare. Yanzu kun gani, yanzu a cikin Sahel yaƙi ne ake musu na social media. Za a ɗauko abubuwa na hare-hare na 'yan ta'adda, a ce kullum 'yan ta'adda suna kashe mutane, sun kashe sojoji 100, sun kashe sojoji 300, 200, ko kuma a ce a'a, su waɗannan gwamnati na IS suna nan suna kashe 'yan ƙasar su, suna nan. In yanzu an kashe 'yan ta'adda, su ce a'a, 'yan ƙasa ne, ai population civile ne ake kashewa, an kashe kaza, a yi image diya sai a yayyaɗa saman social media. Saboda mi? Saboda irin waɗannan 'yan Human Rights Watch su gani su ce a ai gashi nan ana exaction a guri kaza a cikin IS, voilà voilà, bari a je ai poursuivre kinsu da wani waye kaza kaza. Kun gani? To wannan shine irin abubuwan yanzu yaƙi da ya kamata yanzu mu yi ɗamara sosai, kar mu yi wasa. Wannan yaƙi na social media, wannan guerre médiatique nan da ake mun, babban babban yaƙi ne, saboda wannan yaƙi ne wanda ba ƙaramin yaƙi ba ne, yaƙi na social media. To shi yasa Shaidan Yahoo ya tara ministrorin shi a wannan satin, ya ce to kun gani, duk inda akwai wani media ya kamata a ce muna da 'yan think tank kinmu da sauransu waɗanda za su riƙa zuwa suna shiga cikin wannan media kin wannan, suna ganin abin da yake faruwa, kuma su ma suna contrecarrer kin duk wani coup da za a riƙa yi, suna yi bakin gwalgwado. Ya je har Conseil de sécurité a saman shi dan a ja hankali. Eh, ce za mu zuba kuɗi duk abin da ya kamata a bisa kan wannan fanni na social media kin wannan, sai mun zuba kuɗi tukuru dan a yi wannan yaƙi. Saboda yanzu shi yasa yanzu gashi nan sakakin da suka yi, yanzu gashi duniya ta san gashi nan an yi commettre kin génocide na Gaza, saboda ga mutane na ana gani an ragwargwaza gidajensu, an shahe mutane, génocide ne gashi nan monde visuel, mutane suna gani a cikin talabijin ana watsa shi. A da kwa ba wani journalist da ya isa ya tafi Israel, ya je ya tafi can, ya je ya ɗauki wani reportage a game da abin da ake ma Palestinian, babu, shekaru da suka huce. To amma yanzu da social media, mutum da ɗan telefon kin shi ne zai ɗauka kawai sur le champ, à l'instant même iya ɗauka, déjà ya hau saman social media, an ga abin da ya faru. Ba yiwa ba yanda zaka yi, tuni ya tafi. To haka ne yanzu yasa Amurka suka gane abin da ke faruwa a Isra'ila. A da Amurka diya ba su gane ba, amma yanzu Amurka diya ils sont contre donc les sionistes, ils sont contre les sionistes, irin wannan massacre da suke yi, irin yadda suke kishin gilla, suke kashe Palestinian. Yanzu Amurka diya matasa sun tsane su, sun tsani Netanyahu, ba sa son ganin shi a nan Amurka. To yanzu wannan abin ya tada mishi hankali, ya ce wa'annan matasan wa'annan suna nan suna mai ɓanna, kamar wanda wani matashi da aka kashe kwanakin wancan a nan Amurka, na muku zancen shi, wanda ake cewa Charlie Kirk. Wannan Charlie Kirk kin diya suka ce Isra'ila su suka kashe shi, suka ce shaidan Yahu da hannun shi shi ya kashe shi. Har ya fito kare kan shi, ce a waye shi, ba shi ba ne, wala ai mutumin shi ne ma ya ma ya invite kin shi Isra'il, yayi waye waye kaza kaza kaza. To matashi ne wanda duka 'yan campus suna bin shi, suna bin duk wani abu da yake a bisa kan social media. Iya da des millions et des millions de views, yanda ake kallon shi, yanda ake bibiye shi. To wannan shine dan in kwatanta muku cewa haraka ta wannan gashi da suna yaƙi na gashi da suna na sadarwa babban yaƙi ne ba ƙarami ba. Yaƙi na cacar baki wanda ake da sauransu.
To da shi ne yanzu Turawa, Horanshi yanzu ta turo duka soldakinta. In kuka gani saman Facebook ne, saman duka wani le platform ne ke sasuwa, bisa kan TikTok ne da wani YouTube da wani me, za ku gani France tana ta abubuwa da yawa wanda za ta gani ta samu ta raba kan 'yan AES. Yanzu kun ga maganganu iri-iri kwanakin wannan da ne ta ji, wanda aka yi ta turo mini a game da abin da yake faruwa cikin ƙasashen AES, ko Mali ko Burkina ko Niger. A voilà, voilà, mu mun mu gane ya abu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Don to wayannan duka c'est les soldats na abin ne na Macron, duka su ne na saman yanar gizo, duk ya turo su daga ciki da baƙaƙen fata da fararen fata. Haka ne ake yi, waɗansu a ruɗa su, wanda suke ƙananan ƙwalluwa ne a ruɗa su. To kun gani yanzu kamar abin ne ya wannan satin ababen da aka yi ta turo mini, wanda na ɗan yi fashin baki ma a game da shi a cikin kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, na janyo hankalin mutane su kiyaye, saboda an yi ta yawo da wasu désinformation na cewa a Niger ana nan ana shirya a tsara élection, wai hal gashi da suna a kusan présidence akwai wani gida, wata villa, a nan ake gamuwa, mamburkin CNSP a nan suke zawa su gamu, a zo a haɗu, ana nan ana shirye-shirye, ana nema a tsara zaɓe. Wai daga cikin 'yan mamburkin CNSP sai aka samu waɗansu guda biyu suka fito suka ce a waye waye, ai ba za ta saɓo ba, ba za a yi ba, waye waye. Aka yi ta yayyaɗa shi dan da platform wanda na yi ta gani, wanda da yawa makiya ne, waɗansu daga cikinsu 'yan siyasa ne, waɗansu daga cikinsu mutane ne waɗanda masu neman su raba kan al'umma a cikin Nijar. To dole ne irin waɗannan mutane, wannan kamar menace ne a cikin tahiya na ita wannan revolution da ake yi. Kamar shi duk labari in ka ji, kamar yadda ya zo bisa kan control kin shi labari, ko ya za a yi labari, ko a musulunci labari ana ba shi muhimmanci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ce a cikin Qur'ani: wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Ha kenan duk lokacin da kuka ji wani al'amari, ko na farantawa ko na bakantawa, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni. Amni shine wani na ni'ima ko na faranta rai ko na wani mi, awul khawfi adha'u bi, ko kuma mai bada tsoro ko abun ban tsoro, kai in ta'adda sun kashe kaza, an yi wane ne, sun kashe mutum 1000, sun kashe mutum 100, sun kashe mutum kaza, ai yan ta'adda sun kai hari a guri kaza. Wannan shine ake cewa minal khawfi, kama abin da zai hargitsa jama'a, abin da zai tada ma mutane hankali. Ba haka ba kawai kowane labari zaka gani ka ɗauka ka watsa bisa kan social media, baka je baka yi bincike da ake cewa fatabayyanu, baka yi fatabayyanu ba, kawai kana ji kawai an watsa wani abu cikin wani page sai ka ɗauko. A'a, a lokacin da ka ji wannan labari, ka je ka samu waɗanda ya dace a qui de droit, ka kai musu wannan question kin, su diba su gani, wai wannan abin haka ne, mun ji ana cewa kaza kaza. Kafin ka ɗauke shi kai ka yaɗa, ka yi ta yaɗa ko ina, kamar kana yaɗa fasadi ne, bai kamata ba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ce walau radduhu ila rasuli, inda sun maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan ana zance zamanin sahabbai. Ha, wa ila ulil amri minhum, ko kuma ulil amri sune wanda ake cewa ulil amru, shine waɗanda suke da al'amari a hannunsu kamar shugabanni. Kamar a yanzu in ka ji wani abu, ulil amri sune suwa? Yan CNSP. Sai ka tambaya ko mamburkin CNSP, sai ka tambaya, kai mu mun ji wa'ansu abubuwa kaza kaza, an ce kaza kaza, haka ne? A ba haka bane, wallahi wannan sai dai rumeur, wannan magana kuma da ta de côté, ba haka bane. Shine wa ila ulil amri minhum. Ha, sai Allah ya ce la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum, sai a musu tambihin wannan abin da suke neman sanin labarin. To sai Allah subhanahu wata'ala ce to ku sani fa, in ba dan rahamar Ubangiji ba da ta tabbata sakamakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iya tare da ku, yace to da diyawa daga cikin ku sun bi shedan, lattaba'atumu shaytana illa qalila. Shine Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ha, sai ya ce lattaba'atumu shaytana illa qalila. Kenan in ba dan rahama ta Ubangiji ba sakamakon manzan Allah iya tare da sahabbai, wannan da sahabbai ake kuma, amma wannan aya ce a buɗe take ila yawmil qiyama. Ai na ce muku akwai ya des versets qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, ya des versets qui sont fermés. Kamar akwai ayoyi wanda kamar ku gafarce ni, wata ran sai in sa muku wannan kin, sai in mance, sai in tsammani ina cikin wata kafa can ta 'yan Nijar, wannan kuma kafa ce duk duniya ce take ji, wanda suke jin Hausa. To shine sai Allah ce in ba dan manzon Allah iya tare da ku ba, yace to da yawa daga cikin ku da sun hwada sun bi shedan. To dan haka kenan mu kiyaye duk lokacin da muka ji wa'insu labarai wanda ba mu da tabbashin shi, To mu je mu tambayi ulul amru, su ne waɗanda suke magabatanmu, shugabanni, mu tambaye su wannan abin da muka ji ana faɗi haka ne? To kun gani, wannan shine abin da Allah ma ya faɗi mumu a game da wannan zance ne ake na communication kenan. Ka gane Qur'ani komai akwai a cikinta, sai dai tana kawai baka gane ba menene ake magana a cikin ayal. To wannan aya ce wadda ta shahi duk wani abu na labari, labari, communication, information. In ka samu information kin, in ka samu labarin, avant de le divulguer, kamar ka huddo shi ka maida shi public, to ka je ka ƙara yin bincike yaya wannan al'amarin yake. Mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza a ƙasashen AES, an ce waye, kamar yadda aka yi ta gaya mu, le Niger est le moyen faible, waye, an ce kaza kaza, ko an ce a Mali an yi kaza, a Niger ba a yi ba kaza, wanda kaga duka waɗannan ana inondé kin social media da waɗannan information kin dan a raba kan AES. To shi yasa sai ne ta jan kan da yawa daga cikin 'yan Niger waɗanda wallahi diya 'yan gwagwarmaya ne, amma ba su sani ba irin yanda ake yaƙi na social media, bai san yanda ko da bayani za ka yi in ka fito, to akwai ababe wanda sai ka yi taka tsantsan a faɗin su. Akwai wata ran in ce muku waɗansu maganganu a dunkule nake ba ku su, lokacin a fasa muku baƙin bai zo ba, in lokacin fashin baƙin ya zo sai a yi fashin baƙin. Kuma a kullum ina ce muku ban na son shiga matsala wadda ta shahi sauran ƙasashe na AES kamar Mali ko Burkina, abin da ke faruwa a can ba dan ban sani ba ne, wallahi na san ababe diya da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe, amma sai na tabbatar muku cewa Niger muna bisa kan tafarki mai kyau. Niger muna da stability, sosai ko muke da stability a Niger. Muna da stabilité politique, muna da stabilité économique a yanzu. Duk da kuke gani wasu ce a ai ba a salaire ko ba a kaza, wallahi ya hi lokacin da wannan shekarun da suka huce na siyasa da aka yi, wanda aka hambare mulkin wancan da aka hambare. A situation kin da muke ta shekara 2, in ka ɗauki yanzu a bisa kan tsarin da waɗannan bayan Allah suke tahiya, tsari ne na kiman Niger, tsari ne.